Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Adamu Zango kamar yadda kuka sani. In Allah ya kai mu gobe, zan kasance live tare da ku masoyana akan promotion ɗin album ɗina mai suna Babu Lokaci. Na tabbatar da masoyana da yawa suna da sha'awar su ganni haka a cikin live na tattaunawa da su. Ba na samun dama saboda ayyuka sun yi yawa da shauransu. So amma insha Allah gobe zan kasance misalin ƙarfe 4 zan kasance akan TikTok, sannan misalin ƙarfe 6:30 zan kasance akan Instagram Live, sannan ƙarfe 10 kuma zan kasance akan YouTube Live. Kuma zan yi give away na dan abin da ba za a rasa ba, 100,000. Zan baiwa mutum 20 naira dubu biyar biyar insha Allah. So kamar yadda na saba wa waɗanda za su iya fitowa su fito su ce sun raina abin da za a bayar, so ba na yi ba ne saboda kowa da kowa. Na tabbatar da akwai waɗanda suke da buƙatar naira 1,000 ma akan media. So idan ba za ka iya yi ba, na roƙo da Allah kar ka fito ka hana wanda za su iya yi, ka faɗi wata kalmar da zai kashe musu gwiwan cewa kuɗi ya yi kaɗan, ko kuma ka faɗi wani abu dai da zai zama ya tsaya musu, ba za su iya fitowa su nuna farin cikinsu akan jaruminsu ko in ce mawaƙinsu ya saka musu sabon album ba. Don Allah ka bar kowane mutum yana da ra'ayinsa. Phone is just a phone. Sannan abin da zan bayar is just a token of appreciation to my fans around the world. Kun gane? So ku taimaka a masoyana, ku kasance tare da ni gobe ƙarfe 4 kan TikTok, ƙarfe 6:30 kan Instagram, ƙarfe 10 kuma on YouTube. Abin da za ka yi kawai shine ka je ka nemi waƙa ta guda ɗaya a cikin waƙoƙin album ne na Babu Lokaci, ka ɗauki baiti ɗaya ka haddace ta. Idan na fito za ka rera min ita da bakinka, da bakinki, da muryarka, da muryarki. Idan kuka yi waƙar babu kuskure kenan, sai in tura maka 5,000 ɗinka ka saka data. Na data ne kawai, ba na wani abu ba. So sai Allah ya kai mu gobe. Ina son kuma soyana. Bye.
Na rasa case ɗin da zan shiga sai case ɗin yan lesbian, sai case ɗin yan kwakwala. In banda tsabar kai ba gidaje ne, ka rainan wayo, ka rinka cewa wai ban shiga case ɗin kaza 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 ba. Kai baka da hankali, kana shirme ne. Duk rikicin da ake yi da ni a cikin media, ka taɓa ji na a cikin rikicin wani yan lesbian ko wani kaza kaza? Kar ka ƙara min irin wannan shirman kan na gaya ma magana. Kana ganin yau kai ka san cewa eh, ya dole akwai gyara. No road, no way, no look, no excuse, no clabo, no colaga, no consideration. Take care, be careful with talking in nonsense. So I don't understand what do you mean about this. You think say I am a lesbianity or what? I hate lesbian. I don't even like the people who do this. Ba na son irin wannan. Can su je su yanka faɗa ne na kitimomi, can za su kare, can za su zuba. In banda ma kama raina ni ma da yawa, kana son latsa ni sosai. Ni tun da kake gani na ko a social media kana gani na irin ina bidiyo da wani macen nan, wani wai masoyiya, wani ko sweetie ko wani kaza. Mutum ɗaya nake iya furtawa kalma "I love you" ko kuma sweetheart ko wani kaza, shine mai saka hula. Ma'ana gaye kenan namiji. Amma ni ba ken na saka dan kwali ina ture ki, ka gaskiya ki zo ki ce mun wani sweetheart without no reason just because you are mine. Wallahi ba ki yi, sai dai a comment section, amma wallahi a gaske kika ga yan haka, na rantse da Allah ba ki yi. Ke da kwanciyar hankali kun gama kai. Wallahi namiji kowaye ne shi da rabona a kan shi in dai ido na ya hango. Amma in dai mace ce, ko ita ta yi kanta, wallahi sai na sassare ta, ta mun shirma, ta mun zancen kwa. Ni in dan ta san raina ne, ai wa'annan guys ɗin nan duk su wulla, na rantse da Allah duk su zuba kawai tsan su je su haɗu da me su. Inda mu ga ya ko a Qur'ani ai ba mu san hukuncin su ba. Mu dai mun ji an ce akwai kogin sham da ana kai su kabari, Allah yake yashe shi yayi sama da su, kai cikin wannan ƙashir ƙashir ruwan inda 'Yan zamanin Annabi Ludu aka tutsa su ba jira kai fita da Allah. Duk su wulla. Ani na rantse da zatin Allah da in yi magana akan rigimar guys ɗin nan, in ba gwara a ƙona ni da raina ba shegiyar wallazi nafsi biyadihi. Wallahi gwara na daina media. Duk wullawa za su yayan karnuka, mutanen da aka ce a lokacin da in ka ebo abin gaban su ka haɗa su su biyu sai sun tafasa maka ruwan zafi, tsabar masifa. Kar ka ƙara mun shirman nan.